A zaman da ta yi a wannan Alhamis a Abuja, kotun ta sanar cewa masu korafi a wannan shari'a da sunan gwamnatin Nijar game da matakan da ECOWAS ta ɗauka bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli ba su da hurumin shigar da ƙara a gabanta, kasancewar sun hau karaga ne ta hanyar da ta saba wa doka. Saboda haka kotun ta kori wannan ƙara. Jami'in kula da harkokin sadarwa a fadar Firaministan Nijar, Ibrahim Hamidu, ya ce dama sun san za a rina, a bisa la'akari da yadda dalilan siyasa suka rinjayi sha'anin doka a lamuran kotun.
Babu mamaki wannan sakamako da kotun na ECOWAS ta ba da, tunda siyasa ce ake. Siyasa ta rushe haɗin kan jama'a. Ita wannan kotu ba ta da hanya ta ce ai wanga gungu ko wanga gungu shi ya kamata ya yi jagorancin wanga ƙasa ko wanga ƙasa. Wane ne shugaban ƙasa? Wannan ba aikinta ne ba ne ba. Cikin ƙa'idodinta ba ta da ƙa'ida ta ce wanga shi ne ya kamata ya yi shugabancin ƙasa, wannan na yarda da shi shine shugaban ƙasa, wannan ba yarda da shi ba shine shugaban ƙasa. Ba ta da wannan inci wannan kotu.
Kotun ta kuma kori wata karar ta daban da wasu kamfanoni da masana'antun Nijar suka shigar kan jerin takunkumin ECOWAS. Tana mai cewa ba wani bambanci tsakanin nasu korafin da wanda hukumomin Nijar suka gabatar, saboda haka layinsu ɗaya a idanun doka. A ra'ayin wani ɗan fafutuka na ƙungiyar MPCR, Ibrahim Namaiwa, ba a yi la'akari da wahalhalun al'umma ba wajen yanke wannan hukunci.
Ana nuna nan ga cewa kama kenan dukkanmu al'ummar Niger, matsalolinmu da muke ga fuskanta, dukkanmu ba mu isa ba ma ne, mu ba mu kai ba inda za mu iya mu kai kukanmu a kotu, kuma alƙalai na kotun ECOWAS su karɓi ƙaranmu, su kalli abin da idon rahama, kuma su bincika, su ɗauki matakai wanda ya kamata su yi. Sun nuna muna al'ummar Niger bata isa ba ta kawo kukanta a kotun ECOWAS.
Dama da ya masana sun ayyana cewa hanyar diflomasiya ita ce hanya mafi a'ala wajen warware wannan dambarwa, domin idan aka nazarci yarjejeniyoyin da ƙasashen yammacin Afirka suka saka wa hannu, za a iya gane cewa abi ta hanyar shari'a mataki ne mai cike da sarƙaƙiya. Ɗarajin kare demokuraɗiyya jigo a gamayyar DCTR, Lawal Sallau Tsayyabu, na da irin wannan tunani.
Ita ce hanya wadda ba ta da gargada. Idan saboda aka ce abu hanya ta takardun shari'a, to takardun shari'a ka san ƙasanmu ta sa hannu, ƙasashe sun sa hannu, da wuya abu hanya ta shari'a kuma a karanto abin wanda muke son shi. Abin da muke so shine abu hanya ta diplomasiya a warware rikicin da ke da kwai, ƙasarmu ta Nijar ta dawo da martabata ta da cikin ƙawancenta na ƙasashe na ECOWAS.
A ranar 30 ga watan Yulin 2023 ne taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar CEDEAO da ya gudana a Abuja yanke shawarar kakaba jerin takunkumi kan Nijar a sanadiyar juyin mulkin da soja suka yi wa shugaba Muhammad Bazoum, matakin da ya matuƙar shafi rayuwar al'umma. Mafari kenan hukumomin mulkin soja suka nufi kotun ECOWAS domin an karar da ita rashin halaccin wannan mataki. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Na daidai da ɗage wannan takunkumi na karya tattalin arziki. Sai da Habibu Kana, wani ɗan siyasa kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar a zaɓen shekarar 2020, ke cewa wannan ba hujja ba ce.
Sakin tsohon shugaban ƙasa abu ba ne wanda ya kamata a ce ya zamanto ka'ida a wurin ECOWAS. Mu a wurinmu na 'yan siyasa muna tsammanin cewa abu ne wanda bai kai ba a bashi wani dogon muhimmanci, saboda dole ne a dakatar da shi kafin ake ganin cewa an sa ƙasa bisa kan tafarki na gari. Abinda mutane ya kamata su sani bisa kan waɗancan ƙa'idodi da suka tambaya na cewa za a ba da takaitaccen lokaci, wannan duk ba matsala ba ne. Amma mu a nan Nijar, ganin cewa muna cikin tashin hankali, muna cikin harkar ta'addanci, kuma ba a ma kafa wannan zauren shawara na 'yan ƙasa da ake cewa Conseil Consultatif, dole ne a ba Conseil Consultatif daman ya zamna ya yi shawara tare da 'yan ƙasa wanda ya kamata a ce sun yi magana wa wakiltar jama'a, su zamna su yi shawara su ga cewa wannan lokaci ne ya kamata a ba wannan sojawan.
Sai da kuma a nashi ɓangare, shugaban ƙungiyar farar hula ta Mojen, Siraji Isa, ce da wannan mataki na ECOWAS ana iya cewa kallo ya koma wajen sojojin masu mulki.
Ƙwallo ta koma hannun wa'annan sojawa Wa'anda hakika idan suna son ƙasa, in sun yi imani da cewa sun zo ne don su taimaki wannan ƙasa, yadda suka mai da wannan agogo baya, kuma sun ɗauki matakan ganin cewa wa'anda suna tausaya ma al'umman Nijar, suna tausaya ma al'umman Nijar, sannan kuma suna jin koke-koke da al'umma da bala'i da fatara da yau al'umman Nijar ta shiga ciki, to hakika ba wurin zuwa sai gona. Su amince da wannan sharuɗai a take yanke a cikin lokaci kaɗan, ya kasance hakika wannan ƙasa ta koma bisa ga tafarki na demokaradiyya kamar yadda ita ECOWAS ta nemi su.
Sai dai abin jira a gani shine ko gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta jamhuriyar Nijar za ta amincewa da waɗannan buƙatu na ƙungiyar ta yammacin Afirka ECOWAS ko sai da yawo domin samawa al'ummar ƙasar sa'ida kan waɗannan wahalhalu da suke sha ta dalilin waɗannan takunkumai, ko kuma a'a za su ci gaba da ja'in jar da ƙungiyar ta ce zai sa ta dawo kan wannan mataki na ƙarfin soja da ta ce za ta yi amfani da shi. Jama'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
To a Yamai ɗin na jamhuriyar Nijar yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 13, wato 17 haka lokacin yake a Najeriya da Kamaru har ma da Chadi. 6 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin za ku ji labaran wasanni. To madalla. Yanzu majalisar, wato 'yan majalisar dattawan Najeriya 109 sun sanar da sadaukar da albashinsu na wata guda ga dangin mutanen da harin kuskuren da rundunar sojin Najeriya ta kai garin Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna ya yi ajalinsu. 'Yan majalisar sun ce za a yi amfani da kuɗin da yawan su ya kai naira miliyan 109, wato miliyan guda ga kowane.